Barka da zuwa Muryar Arewa TV. Dubi yadda matan aure suke shan wahala wurin neman abubuwan tasarrufi domin rufawa kansu asiri, yayin da suke da mazaje, amma dubi yadda suke shan wahala domin rufawa kansu asiri. Wannan fa shi ne wasu mata da yawa da suke rayuwa a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, inda suke fafutuka domin rufawa kansu asiri, duk da cewar suna da mazajen aure, amma hakan bai fidda su daga cikin bautuwa da kuma ƙangi na nema wa kai abin rufin asiri ba. Wannan al'amarin dai shi ne abun da ke iya ɗaukan hankali idan ka juya abun kan ƙasar Hausa ko ka juya shi kan Malam Bahaushe, ka juyo shi kan matar Bahaushe. Wannan dai su ne matan da suke kai tsaye suke nema wa mazajensu abun tasarrufi tare da matansu da kuma iyalansu. Abun da ya gagara wadda baya samuwa a wurin matar Bahaushe kenan. Matar Bahaushe ita ce a kusan kowane lokaci duk abun da take so shi ake mata, za a kawo mata, amma ta kasance gimbiya kuma basarakiya a gida. Sannan duk abun da ta ga dama shi take yi. Mijinta a kusan kowane lokaci yana iya bakin ƙoƙari wurin rufa mata asiri, tana zaune a gida, amma ba ta kallon wannan. Cin mutunci kuma da wulaƙanci ya ƙare a wurin matar Bahaushe, kuma ta fi kowace mata duniya, ta fi kowace mata gata a duniya, lamarin da yake ƙara.